Yana cewa Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha. Allahumma, ya Allah, ahsin aqibatana, ka kyautata ƙarshen mu, fil umuri kulliha, akan duk al'amura. Duk abin da mun fara, Allah ka sa mu ƙare lafiya. Shine abin da fada kake faɗa a wannan gurin. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha. Allah kyautata ƙarshen mu akan duk wani lamari. Ni ma'aikacin gwamnati ne, Allah ka sa na gama lafiya. Ko ni ɗan kasuwa ne, Allah ka sa na gama lafiya. Ni ɗan kwangila ne, Allah ka sa na gama lafiya. Ni ɗalibin ilimi ne, Allah ka sa na gama lafiya. Ina jami'a, ina digiri ko masters, Allah ka sa na gama lafiya. Duk abin da ka sa a gaba, kana cewa Allah ka sa in gama lafiya. Shine ma'anar Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha. Haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake addu'a. Allah ka kyautata ƙarshen mu akan duk al'amura gaba ɗaya da muka sa a gaba. Sai ya ce wa ajirna min kizi duniya wa azabil akira. Allah ka tseratar da mu daga taɓewar duniya da azabar lahira. Dan Allah, duk wanda ya samu waɗannan abubuwan guda uku bai haye ba? Ba inda za ka samu irin wannan sai ka tafi fadar Annabi Muhammadu. Duk wani katon banza da zai zo ya ce maka suna sa mutane a aljanna, za ka ɓata lokacinka ne a banza wallahi. Duk yan mafarki ne, mafarkin ƙarya mana. Magana da saja'i, magana da ainihin wato magana da ainihin wato ƙarfi wajen fita da ma'ana, wallahi sai ka tafi fadar Annabi Muhammadu. Can ne za ka samu addu'o'i wanda suke cike da balaga, suke cike da wasa Allah, suke cike da duk buƙatar ɗan adam. Don Allah, wanda duk ya faɗi wannan, Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha, Allah ka gyara mana, ka kyautata mana ƙarshen mu akan duk abin da muka sa a gaba. Wa ajirna min kizi duniya, Allah ka kiyaye mu daga taɓewar duniya. Wa azabil akhira, Allah ka kiyaye mu daga azabar lahira. Dan Allah, Allah ya ma waɗannan abubuwan guda uku, me kake nema kuma? Ka haye ai, sai aljanna kuma. A nan duniya ka rayu mai kyau, a lahira shine addu'ar rabbana atina fid duniya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nari. Don Allah, duk wanda Allah ya waɗannan guda uku ba ya gama ba? Allah ka ba mu mai kyau a duniya, ka ba mu mai kyau a lahira, sannan ka tseratar da mu azabar wuta. Ya Allah ya ma mai kyau a duniya, ya ma mai kyau a lahira, ya tseratar da kai azabar wuta. Don Allah baka haye ba? To amma sai mutum ya tafi kalan wata addu'a can ta wani can, wani katon banza malam, wanda bai da bayarwa, bai da hanawa, bai da lafiya a hannunsa, bai da cuta, bai da arziki, bai da talauci, bai da haihuwa, bai da ainihin wato abin nan bakararanci, amma sai ya ji wai yana roƙon shi, ko kuma ya ɗauko kalmominsa wai da su ne zai nemi rabon duniya da lahira, in ba taɓewa irin ta ɗan adam ba. Allah shirya da mu. Da haka yake cewa a cikin waɗannan addu'o'in wato akwai wannan wa fiha luju'un ilaihi wahdahu. A cikin waɗannan addu'o'in akwai fakewa zuwa ga Allah. Allahumma la malja'a wala manja minka illa ilaika. Haka manzon Allah yake faɗa. Ya Allah, babu mafaka, babu matsera, ko an gudu daga gurinka to kuma gurinka za a ƙara komawa. In ka taho daga nan ka gudo wa Allah, in ka je nan ɗin wa za ka samu? Shikenan kawai. Shine la malja wala manja minka illa ilaika. La malja'a, babu mafaka, wala manja, ba matsera, minka, daga gurinka, illa ilaika, sai dai a sake koma kuma gurinka. In ka taho daga nan da nufin ka gudo wa Allah, in kai nan Allah zaka je ka samu. In ka taho daga nan ka guje wa Allah, in kai nan Allah zaka je ka samu. Da haka baka da wani in ba Allah ba, baka da wani wanda zai tsaya maka in ba Allah ba, baka da mai taimakonka in ba Allah ba, baka da mai yaye maka matsala da damuwa, wallahi tallahi in ba Allah ba, baka da shi. To shine malam yake mana bayani. Kaga wannan muqaddima ne fa malam yake yi akan babin da zai shiga. Gabatarwa ne, introduction ne yake mana akan meye ne ma'anar addu'a, meye ne fa'idar addu'a, wannan matsayi take da ita a gurin Allah da manzon shi. Haba, malaman mu na sunna sun kwashe, billahi lazi, wallahi sun kwashe aiki. Ba wani wanda zaka ga yana raina malaman sunna sai wanda bai san su ba, bai san matsayinsu ba, bai san aikinsu ba, bai san jajircewarsu ba, Bai san iliminsu ba. Ba wanda suka ba wa Allah haƙƙinsa na haƙiƙa irin ahlus sunnati wal jama'a. Na rantse da Allah, ba wani wanda zai iya kada sunna a wannan fagen har abadan abidina. Ba wanda zai iya kokawa da malaman sunna har duniya ta naɗe. Ai kuna gani yanzu duk maganar zama da Malam Turayon tana nema ta zama ɗurin kahon buba. Sun gagara, sun ce yanzu su ba muƙabala za a yi ba. An ce an ga wani shehin su a tasha, wai zai tafi ina ne? Haka na wani ya ɗora a social media, ya ga shehu mai hula ne ko shehu mai kwalkwali ne a tasha, wai zai tafi Enugu. Ya ji wuta. Wallahi tallahi. Wani Kabiru sun gudu. Yi wai ba yanzu ba karatu za a yi ba, Malam Usman. Eh.